Jaridun Najeriya gaba ɗaya, wallahi abin takaici da ban haushi, duka ba labari na arziki ɗaya. Sai dai a ce an kama wani ya saci kuɗi, sai dai a ce yau Wike ya je ɗan shi zai gama makaranta a London, sai dai a ce wani gwamna ya tafi ɗan shi ya gama makaranta a Ingila ko a Amerika. Magana satar kuɗi babu, babu wutar lantarki, babu hanya, jami'u an rihe, komai ya lalace. Wannan in baka san haka Najeriya take ba, to wallahi gara ka mutu. Idan ko ka sani, ku riƙa kallo, akwai gidan talabijin yanzu da ke hitowa gida, China CCTV Channel 5. Za a ga suna rubuta karin magana yana wuce a ƙasa cewa duk ƙasar da bata damu da matasanta ba ta shiga uku. Yana nan yana wucewa kullum a ƙasa. Duk ƙasar da bata damu da mutanensa ba ta shiga uku. Yau Najeriya kashi 80, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, matasa ne. Kuma muna da out of school children miliyan 13, yaran da ba su makaranta, ba su iya shiga firamare ba. Shi yasa nake gaya muku, idan gwamnati, idan muku zaɓi shugabanni na kirki masu ilimi, wallahi ya kamata mu riƙa tunanin shugabanni masu ilimi. A Najeriya mun ga misalai da yawa. Umar Musa ya tabbatar da shi shugaba ne mai ilimi. Murtala Muhammad soja ne, ya gwada shugaba ne mai ilimi. Amma wallahi idan kuna ganin saboda wani yaron wani ne a ɗauke shi ya je majalisar Abuja, kuna bi nan yana ba ku naira 500 500, kuma kun san bai iya turanci ba ma, ku ce shi za a yi Abuja, to kuna ɓata muku lokaci. Idan kuna ganin cewa kun yi shugaban da bai da lafiya, shekara guda na asibiti, kuma kuna ganin cewa za ku iya zaɓen mutane irin su kuma a koma gidan jiya, to yana ga amfani ilimin ku da amfani. Idan kuna ganin cewa lokaci bai ba ku fito, kamar yadda nake godiya ga Allah da ya sa waɗannan bayan Allah suke kula da arewa. Idan har yau baka san dangantaka arewacin Najeriya ba da kudu, to ya kamata ka rihe kanka ƙasa. Abubuwa ne wanda muna faɗa a rediyo, Najeriya zaman ta zaman larura ne, amma dole mu zanna cikin larurar mu rayu. An riga an haɗa kan kare da na doki tun 1914 da aka yi Najeriya, kuma wannan tasiri ya samu mara kyau ga arewacin Najeriya, saboda arewacin Najeriya ƙasa ce mai ɗa'a, mai addini na shekara 800 kayan a kawo wani sabon addini. Saboda haka muna nan da al'adunmu da girmama junanmu da komai da komai. Aka haɗa kan kare da doki, aka ɓata mu tarbiyya da al'adu ga baki ɗaya. Idan baka san wannan ba, har yanzu matashi kana nan kana bin wani ɗan siyasa ya baka kuɗi ya je ko ka saci akwatin zaɓe ko wani abu. Kuma duk labarin da ake, ina so a dokta ya lura, mutanen arewa, Allah ya taimake mu, irin wannan ƙungiyoyi na sun sa ana fahimta wasu abubuwan da ke faruwa ƙwarai. Wannan katin zaɓe yana da muhimmanci kuma muna fata a yi shi, amma wallahi sai mun tashi mun iya cewa ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Wannan hukumar zaɓe idan za ta zaɓe tsakani ga Allah, in na dangwala ƙuri'ata inganta Abuja an ƙirga kamar yadda ake faɗa, to wannan zaman da muke yi amfani. Idan ko cuta za a yi, an ce kun tuna wancan zaɓen da aka yi 2019 cewa aka yi za a amfani da card reader, ko ba haka ba? Amma wurare da yawa ƙin aiki ya yi, aka zo ana ɗauko rijista tsohuwa wanda mutane da yawa ba su cikinta, aka yi amfani da ita aka yi zaɓe. Wannan cuta ce ga 'yan Najeriya. Idan gwamnatin tarayya za ta yi amfani da wannan katin zaɓen, ƙungiyoyin nan ku sa wuta ba sauƙi. Maganar Najeriya, yaren da aka sani shine ka hito ka ce baka yadda ba. Akwai wani musulmi Bayarabe ne, Chief Gani Fawehinmi, ya rasu, amma abin da yake cewa, duk lokacin da kake tare da mutum yana taka ma kafa, baka ce kana taka ni ba, to zai ci gaba taka ka. Amma duk da ka ce a dattijo ko malam kana taka ni, to dole ya barki. Wallahi sai mun tashi da cewa ba mu yadda ba. Shekaran jiya waccan shugaban ƙasar Ingila ya sauka, Boris Johnson. Me laihin shi? Laihin shi, lokacin da aka sa dokar corona, ya je gida ne da abokan shi sun sha giya. Shugaban ƙasa aka kore shi, ya sauka, yau zai sauka, amma yana cewa ba zai sauka sai ya yi handing over ga wani. Me ke faruwa a Sudan? Wata 3 suna bore saboda an yi juyin mulki, ba su yarda da mulkin sojoji ba. An kashe mutum 116 a jiya, amma suna nan kan titi. Kuma shugaban ƙasar ya ce zai sauka shi ma yau, amma a zo a zanna su kashe, ba zaman da za su, sai ya sauka ya bar wurin. Kisa kawai a ci gaba da. Ku lura, a Sri Lanka shekaran jiya Mutane suka yi bore, suka shiga gidan gwamnatin Sri Lanka. Yaro talaka bai taɓa ganin swimming pool ba, suka faɗa suka yi ta wanka gidan. Shugaban ƙasar ya gudu. Jiya aka same shi airport ya canza kaya zai gudu. Masu gadin gida ne sojoji suka riƙe shi, cewa ba ka hita, ka ja maka saman bala'i ka gudu, ƙarya kake. Wallahi Najeriya, ɗan Najeriya, musamman matasa, ni da chairman da wasu doctors nan, shekara ta 64 yanzu, kuma gani na nan na gama kamar yadda Abu Amar ya faɗa. Amma wallahi idan ba ku yi kanku ƙiyamun laili ba, ku iya cewa ba mu yadda ba. Demokradiyya ta koya muku cewa muna da yanci, mu ce mu yadda ba, ba bugu ba zagi. In bugu da zagi ya taso kuma, dama shi ba kiran shi ake ba, zuwa yake. Ba wanda ce maka wai an canza, ba wanda sha wahala. Wallahi da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yadda aka yaki suka aka buge su, aka ji wa manzon Allah ciwo, da ba mu samu addinin musulunci ba. Amma yanzu kawai kamar yadda malam na ji daɗi ya faɗa, wallahi duk malamin da ya to ce muku abun bari aka je a ta addu'a, ya koma gida ne yana aso kuɗin gwamnati yana cin abinci, ƙarya yake. Malam, abin da ke sunna Annabi da Qur'ani shine ayi aiki kuma ayi addu'a, ayi aiki ayi addu'a, shine gaskiya. Kada wani malami ya zo ya gaya ma wai kawai a ta addu'a ya shi gida ne kwanciya ta, ƙarya yake. Maganar zaman lafiya a Najeriya kuma, matsawar gwamnatin tarayya ba ta ɗauki al'amarin matasa da muhimmanci ba, wallahi duk wanda ya ce ma ana zama lafiya, ƙarya yake, ƙarya yake yi. A ce za a zama lafiya da irin wa'annan yaran, an rufe jami'a shi wata 8, ƙatti da mata da maza. Kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana minista, a ce wai ba ka tunanin wa'annan mutanen bayan Allah adults ne, sun zama bagalagaggen mutane. Yanzu rahoton da muke samu Abuja da Kano da Kaduna, waɗansu 'yan jami'a da ba a buɗe ba su ke armed robbery da kidnapping. Wai amma kana shugaban ƙasa, cikin mako guda bala'i ya faru iri iri iri, har 'yan ta'adda 400 sun gudu, amma ran ya hau jirgi ya tafi Senegal. Abin kunya ne da rashin kula. Saboda ina roƙon wannan ƙungiya, Ubangiji Allah sa muku albarka, kuma ina roƙon matasa, wallahi ku yi kanku kyamun ne. Babban abin da malamai ke roƙo, a ci gaba da maganar yaƙi da shaye-shaye. Alkasnawi yana yi, ina jin a wata, ina sauraron wa'azin shi ƙwarai da gaske. A yi magana kan shaye-shaye, wallahi duk yaron da ke shan ƙwaya, duk mutanen da aka mai da 'yan ƙwaya, kuma magana na faɗa tasirin kankare da na doki da aka haɗa Najeriya ya jawo mu arewa shaye-shaye. Saboda haka duk wanda ke shan ƙwaya, wallahi ba zai zama mutumin kirki ba, ba zai amfani da ƙwallon shi ba, kuma zai iya karatu ba. Ina fata Allah sa albarka ga wannan abu, kuma jama'a dole mu kama kiyamar laili, mu fito mu katin rijistar nan.